Haka nan can inda zaka ji Allah yana faɗa a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama, yana cewa inna ma ana basharun muslukum, yake faɗa a haƙƙin shugaba, dahir dai ni mutum ne irin ku. To kai ka san wato kamar ta zakatun man huwa lilwara kulluhum qutu wa hum hajarun wal Mustafa al qarmu yaqutu. Kamar dutse ne, ai yaqutu ma dutse ne, dutse ne, da dutsen unguwarku da dutsen da aka ginin gidanku da shi da yaqutu duk dutse ne, amma kai ka san ba iri ɗaya ba ne. Shi wannan yaqutu ana halaka rai gurin neman sa saboda tsadarsa da darajarsa. To dan haka dan kaji Ubangiji ya ce a haƙƙin shugaba inna ma ana bashirun musulukum, na wane mutum? Tabbas za a ce shugaba basharun ne, mutum ne, amma fa shi al-insanul kamil ne, shi cikakken mutum ne, kowa kwa na ƙasa ne, babu wanda zaka kira shi ya cika cif sai annabi, shi kadai ne. Shi yasa a cikin hadisi sahihi yake faɗa inni lastu kamithlukum, ni ba irin ku ba ne, saboda shi duk wata kamala shi Allah ya tattarawa. Shi yasa saboda kamalarsa, saboda cikar kamalarsa, shi kadai ne shugaba alaihi salatu wassalam wanda komai nasa sai a faɗa, saboda komai nasa mai kyau ne, komai nasa daidai ne. Ba hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani gashi nan mun karanta shi, ina zaton amu wadani a ƙofar gidan shugaba ya kwana, ya ce yau zan ji me ake yi da daddare. Ga hadisin Ibn Abbas wanda Abbas ya tura shi ya ce ka je gidan shugaba ka kwana ka ji me ake yi da daddare. A cikin kowane hali shugaba in yana rintsawa sai a duba a ga ya rintsawa take, dan wannan ma a cikin wata kamala sai take daɗa bayyana, wani kyawunsa ne ke daɗa bayyana, babu na tsafa a tare da shi. In ba shugaba ba kuwa kowane ne akwai lokacin da ba zai so a gan shi ba, za a ga wani na ƙasa nasa. Shi ko saboda al'insanul kamili ne. Shi yasa can nan kaji Allah ya ce inna ma ana basharun muslukum, ai kafirai ake gayawa, ana tattaro su don su zo su yi imani da annabi, amma shugaba ai ba irin kowa ba ne, shi daban yake, ya fifici kowa a cikin halittar Allah.